Ke?
Me yasa baka fiye magana akan ministoci ba?
To, kin san idan na ce miki yau zan yi magana akan kowa, to ina ga sai mu shekara 10 ban gama magana akan mutane ba daban-daban. Amma nakan tsaya kowane ɓangare in ga wani mutum ne a shekarar nan ya fi ƙwazo, mutumin da ya kamata ni ɗan ƙasa in bashi lambar girma, in bashi lambar yabo. Na gano cewa ashe a ministocin nan akwai jarumi wanda da ba dan shi ba da an samu matsala. Saboda wani gagarumin bajinta da ya yi a wannan lokaci, ya yi shi don al'umma, ya yi shi don Najeriya, ya yi shi don kishin ƙasa, ya yi shi don soyayyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan da ba ni da magana akan ministoci, yau ina da ita. Tunda kika taso min da magana kuma zan gaya miki. Na tabbata ku 'yan jarida kun san gwagwarmaya daga wata 6, 7, 8, kun san gwagwarmaya ko da shugaban shari'a, ma'aikatar shari'a na Najeriya, ko wanda ake cewa kuma wato alƙalin alƙalai na ƙasa a Hausa kenan, ko ba haka bane? Dr. Abubakar Malami San. Yanzu gaban mutane ya faɗi da yawa, na sani. Ina faɗa na ce Malami San, wallahi yanzu gaban mutane da yawa daram ya faɗi. Wannan mutumin jarumi na ne na wannan shekarar gaba ɗaya, saboda ya yi min abin da ina ga daga nan zuwa shekara 50 ba lallai a ƙara faranta min rai irin wannan ba. Duk ɗan Najeriya mai wanda yake kishin ƙasa, yake kishin Najeriya, yana son ƙasarsa kuma yana son yankinsa kuma yana son shugaban ƙasarsa. Amma akwai wasu marasa kunya tsageru da suke jin cewa su sun fi ƙarfin hukuma, su sun fi ƙarfin ƙasa, su sun fi wane ne da sauransu. Wallahi ba su san malamu ba. Kamun ka ce menene, duk wayannan marasa kunyan yanzu suna koma katam. Kwanto yayi, kwanto yayi, ya dinga haɗa connection, ya dinga haɗa connection, ya dinga haɗa connection, gam sai aka haɗa a Kenya, ya ram da su kake wuka. Haka zalika aka zo ana ta waye, ana ta waye, ana ta waye, nan ma ya kai hari. Wannan mutumin, bari ku ji wata magana da ku ba ku sani, in ma kuma kun sani zan ƙara gaya muku. A dukkanin ministocin da suke yanzu a ƙasar nan, idan ka je kowane minista da jiharsa, ba na jin cewa akwai wanda yake kyautata wa 'yan jiharsa irin Abubakar Malami San. A kullum ta Allah, in ka ji ana Malami gida gida a Kebbi, ka je ka ce Malami gida gida ka gani, za ka ga irin ɗimbin alkhairi da kullun ta Allah, da kullun ta Allah yake raba wa mutanen ƙauye, mutanen birni, mutanen loko da saƙo na jihar Kebbi. Abin alkhairi. Ko mutum ne da yake kishin jihar Kebbi kuma yake kishin Najeriya, yake kishin Arewa. Wallahi in ba dan irin su Malamu ba, ba dan irin su Malamu ba, a wannan karan Bilal zai da mun gane kuran mu. Amma saboda mun samu zakakuri, kwakwaran namiji mara tsoro wanda ya san kur, ya san kurkurkur, ya san loko da saƙo na aiki, ya san shari'a, ya san dalla-dalla, ya san constitution, ya san section A square 2, ya san wane ne duka. Billahi lazi la ilaha illa ba raini yanzu a Najeriya. Kama ce za ka raina gwamnati ka gani. Sannan ka tafi garinsa, na gaya maka wannan, na gaya maka ka je ka ga abin da Malami yake yi a garinsa yanzu. Ka je duk ministocin nan ka bi su ɗaya bayan ɗaya. Ban ce ba sa yi ba, amma kamun ka samu wanda yake ƙoƙari irin Malami a garinsa da wahala. Don haka ni wannan mutumin na sara masa, mutumina ne, hero hero ɗina ne a wannan shekara. San ba haba haba. To mu je.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Yawwa kai.
Me yasa Malami ya fi kowa a wurinka?
Alhamdulillah. Ai baka da buƙatar maimaita maka dalili. Ni a matsayina na ɗan ƙasa na Janar Muhammadu Buhari, ɗan ƙasa na Madan Aisha Buhari, a matsayina na ɗan ƙasa na APC, duk mutumin da yake yin ƙoƙari, ko san shi ko ban san shi ba, ko ya taɓa gani na ko bai taɓa gani na ba, in yi magana. Kuma ni dai ba ku ga na yi kama da mutumin da ake ba kuɗi ba, balle ce muku na zo an bani kuɗi don in tallata wani. Amma ni abin da na sani, Ubangiji da ya halicce mu, idan ya yi maka abu, ka gode masa, zai ƙara maka. Kaga kuma ɗan adam idan yau yayi abu kai masa godiya akan abin da yayi, zai ji daɗi kuma zai ci gaba da yi. To irin su Malami, mu abin da muke so, irin su Malami idan sun yi sun yi sun ci gaba da yi, to na baya na ƙasa su dinga koyon su Malami don su zamo sun ɗauko ɗabi'unsu da waye na kishin garinsu, na kishin arewa, na kishin Najeriya. Saboda haka wannan mutumin duk inda za ka taɓa quality, qualitative, international, ka gane ai, in ka ɗauko Malami to ka je ƙarshe. Saboda haka idan na faɗi Malami, ni ba zan yi regret. Idan na ce shine hero na a wannan shekarar, ba zan yi regret ba, saboda ya zo da abubuwa da yawa, both daga locally gidansa, abin da garinsu, abin da ya shafi arewa, abin da ya shafi Najeriya, abin da ya shafi Janar Muhammadu Buhari. Ba ni da abin da zan ce da Malami. Mu je zuwa.
Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa, ɗan ƙasa.
Ke.
Da akwai yiwuwar zai yi takarar gwamna a Kebbi, ya abin yake?
Dan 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 dan. To, abin da ya sa nake gaya miki wannan tambaya taki na ce dan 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 dan. To abu ne guda ɗaya zuwa biyu. Na sha gaya muku ku 'yan jarida, Yawanci kuna yi min tambayoyi masu kamanneniya. Yau duk mutumin da ya alheri, ya alheri, ya alheri, ko baya so ko yana so, mutanen garinsa, mutanen yankinsa za su so a ce ya ci gaba da yi musu wannan alkhairi. Su da kansu ko da ya koma ya yi nukusau, za su cakko shi su ƙara mai dawo da shi su ɗora shi. Don haka ina tabbatar muku quality na malami, ilimi na malami, experience na malami san, exposure na malami san, sanin doka da oda na malami san, alherin sa, kyakkyawar zuciyarsa, duk waɗannan abubuwan da na faɗa za su iya kai shi duk matsayin da yake da buƙata in har yana da buƙata din. To Ubangiji Allah ya bashi, saboda bana doubting kwata-kwata a lamarin yau a ce ma za a bashi Kebbin ma, a ce ya karɓa ya ce ma yana so din zai zama gwamna. To na tabbatar maka Kebbi za ku sha mamakin abin da zai zo ya faru a tenuwa ta farko in Allah ya sa za a zai yana so din za a bashi. Balle ma ni zan so a bashi, ba don koyo ba, saboda me? Saboda ya ci gaba da yin abubuwa na alkhairi kamar yadda na san yana yi a yanzu. Saboda haka Malami San ya cancanci duk wani mukami in yana nema har yana so Allah ya bashi. Wannan shine ni addu'a ta da shi. Na sha gaya muku, idan mutum baya komai a ƙasar nan, ko fitowa ya ce ya kafa fasta ya ce yana son kaza, zan fito in ce kokoro, ina fitowa in ce kai kuwa zai ku baje. Bilahi lazi ce mugu ne, azzalimi ne, mai raba igiyar shanya ne, alkur'an da dutsen guga cakwal, munafikin dan majalisa ba. In kana neman dan hasada, dan bakin ciki, mai jingina da gwamna, in ya jingina da gwamna, yake nuna gwamna yana son sa, yana son wani abu, amma duk abin da aka yi na ci gaban gwamna, in dai ba zai samu 70% na kuɗin ba, to sai ya zo wajen gwamna sai ya bata. Dan majalisa mai igiyar shanya, ni da kai mutuwa ka raba, ni da kai mu zuba wannan kujerar, wannan kujerar kai da ita Allah ya ba mu, Allah zai ƙwace.